Kawai a zo a gaya ma tatsuniya. Kana ji fa wani malami kwanan nan ya fito ya ce wai Abu Hurairah ne ma yake haɗa wa sahabbai carbi. Wai annabi ya zo ya tarar da Saudat tana tara tsakuwa tana tasbihi da ce, ce haba Saudat, bana shiryar da ke a bisa wata hikimar Abu Huraira ba? Hikima ta Abu Huraira da ki san mu duk muna da carbin mu ba? Wai annabi ya ce wai shi da sahabbai duk suna da nasu carbin. Sai annabi ya fita ya ce ya Abu Huraira, ka haɗa wa Sauda mana carbi. Shi ne Abu Huraira ya je nemo ƙwallon aduwa. Ka ji fa carbi na farko, aka nemo ƙwallon aduwa da ƙwallon waye, aka jajjera, aka jajjera, aka shirya wa Saudat. Annabi ya zauna ya ja carbin nan, ya ja carbin nan, ya ja carbin nan, ya daɗe yana jan carbin nan. Can wajen yamma ko magariba sai ya je ya miƙa Saudat, ya ce albishirinki Saudat, Abu Huraira ya miki carbinki. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Kana neman maƙaryata to ka zo ka samu mutanen nan. Ka ji wai Abu Huraira mai haɗa carbi ne, malamin hadisi irin Abu Huraira, ka ce wai shi yake zama yana ƙulla carbi. To nan inda cin karan yake, idan carbi ya samu stamfin koyarwar annabi, haka ne? In dai ya tabbata ya samu karantarwa annabi, annabi ne ya cewa Abu Huraira ma ya dinga haɗa carbi, kenan carbi ya zama sunna ko bai zama ba? To sai muka samu Malam Isa Waziri, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya ce uwa ka carbi, uwa ka, uwa ka carbi. Kenan yanzu wannan yana tabbatar da Malam Isa Waziri ya zagi sunnar annabi kenan. Sai ku je ku warware a junan ku ne, ko ba ka ba ne? Yanzu a junan ku ne ku za ku warware, ko dai ku zaɓi Malam Isa Waziri da muke cewa Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, ran Juma'a ya rasu da azumi, da ni aka kai gawarsa, ni na raka Malam Ibrahim Khalil hakan gawarsa a watan Ramadan ya rasu. Malam yana tafsiri a Hotoro. Ni ko na gamsu Malam Isa Waziri wallahi mutumin kirki ne, yana cikin tijjana wanda sun yi ƙoƙari. Haka sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi, wallahi ba tijjane ne na gari. Ai ba duka tijjana muke cewa ba mutanen kirki ba ne. Dan ko Salatul Fatihin na ya ce a ba a hankali a ce wai tafi salatin annabi, ya raddi akan wannan. Ba zan je dai Allah ya dawo da kai sarkin Kano ba, ba zan faɗa haka ba, amma Allah ya ƙara ma lafiya. Wannan kana kalifan Tijjaniya, kana warware ta'addanci na wa'annan, wallahi zai samu sauƙi akan wasu. Wallahi na jinjina wa sarkin Kano, na sake jinjina maka, wallahi Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ganar da kai ka bi sunna sak, ka huta, ka ajje wannan kalifa, ka je ka ajje musu tsiyarsu. Kai dan binnin sarki, dan binni dawisu, sarkin ado, haba sarki, haba sarki, ka bi sunna kawai sak. Duk garin nan baka da amini kamar Dr. Bashir, shi ma baka ga dawisun malami ba ne, shi sa ya dan fika saboda sunna. Da Allah ka bi aminin ka mana, ko ka bi aminin ka sak, ka tarka wannan tarkacen, ka huta, ka ajiye musu. Ba ku ga yana karanta Madarijus Salikin ba? Ya ɗauki littafin Ibn Taymiyya ya karanta, ya fassara. Shi yasa ai ba zai iya zagin Ibn Taymiyya ba, dan ya san waye Ibn Taymiyya. Kai ko Makari a daidai nan gurin, a daidai nan na yaba Makari, ko da da wani abu ya faɗa wallahi na yaba masa. Ya ce Ibn Taymiyya babban malami ne faqihi, wanda ya kai a iliminsa ya fi gaban wani ya raina shi. Shi da kansa ya sun san waye Ibn Taymiyya. Wallahi Ibn Taymiyya ne jabal ne, jabal din ma rasiyat a ilimi. Ibn Taymiyya, haba akramakallahu, haba akramakallahu, ka dinga maganar wai ba wani wanda ya kai Shehu Tijjani. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Jafar ya fi Shehu Tijjani ilimi. Me ilimi ne? Menene ilimi? Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala sahabatu, wa laysa bitamwihi. Ilimi shine faɗin da Allah ya ce ka faɗa ka tsaya a nan. Inda manzon Allah ya faɗa ka faɗa shine ilimi. Abinda sahabbai suka rayu a kansa ka tsaya a nan shine ilimi. Malamai suka ce laysa bitamwihi.
Ba wai rudu shi ake cewa ilimi ba, ka kawo ƙarya, wannan ba shine ilimi ba. In ƙara sakkowa kaɗan, ba Malam Jafar ba, dan Malam Jafar ya yi girma wallahi. Sai dai kan na sakko su ji haushi, zagi na suke yi. In na sakko zagi na suke yi. In ɗan sakko kaɗan, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Lawan Triumph ya fi Shehu Tijjani da isa. In sake sakowa. Allah ya shirya su su gane gaskiya. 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 Lalle akwai hadari a cikin abubuwan da suka faɗa. Wallahi akwai hadari. Wallahi tallahi akwai hadari a cikin abubuwan da suka faɗa. Allah ka shiryar da su. Allah ka shiryar da su. La tusibbu riha ko? حدثنا ابن أبي شيبة قال حدثنا أسباط عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه عن أبي قال لا تصب الريح. Kada ku zagi iska. Sunna ta hana mu zagin me? Guguwa. Fa iza ra'aytum minha ma takrahuna, idan kuka ga abin da kuke kyamata daga iska, faqulu, annabi ya ce sai ku ce Allahumma inna nas'aluka khaira hazihi rihi. Allah muna neman tsarinka daga hazihi rih, wannan iskar, wa khaira ma fiha, kana muna roƙonka alkhairin da yake cikinta, wa khaira ma ursilat bihi, muna neman alkhairin da ka turo wannan iska da shi, wa na'udhu bika, muna neman tsarinka min sharri hazihi rih, daga sharrin wannan iska, wa sharri ma fiha, da sharrin da yake cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da kuma sharrin abin da aka aiko wannan iskar da shi. Wannan hadisin ya inganta, sai dai mawqufi ne a zuwa ga Ubay bin Ka'ab shi kadai. Wa qad saha marfu'an, haka hadisin nan ya inganta da sanadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga saha mawqufan wa saha marfu'an. Ina fata an bayyana wannan. Rijalul isnad, rijalin mun karanta wannan, ba ma buƙatar sa, hadisi ya inganta. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا مسدد عن يحيى عن الأوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني ثابت الزرقاني الزرقي قال سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله يتي الريح من روح الله، ita iska daga rahamar Ubangiji ne. Iska daga waye? Daga rahamar Ubangiji ne. Ta'ati bir rahmati wal azab, tana zuwa da rahama kuma tana iya zuwa da me? Da azaba. Fala tasubbuha, kada ku dinga zagin iska, walakin sallallahu min khairiha, sai dai ku dinga roƙon Allah alkhairin da iska ta kunsa, wa ta'awwazu billahi min sharriha, ku dinga kuma neman tsarin Allah daga abin da iska din ta kunsa. Ina ba ta bayyana wannan. Wannan hadisi ya inganta. Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah duk sun inganci wannan, sun rawaici wannan hadisin. Ina ba ta bayyana wannan. To idan muka ce arrihu min rauhillah, arrauh da fataha yana nufin rahamar Allah, kamar yadda Allah ya ce wala tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Kaga menene rauhillah? Shine rahamar Allah. Ba wanda yake ɗebe. Allah ya ce wala tai'asu min rauhillah, kar ku cire tsammani daga rahamar Allah. Ba wanda yake ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai mutanen da suke kafarai masu butulci. Allah ya kare mu ya tsare mu. Mun bayyance wannan hadisin? To ina ga sai mu dakata a nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi a wani sabon babin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.